Miki da taliya, kya gyara tsufanki. Ta ce, Allah Habibu, mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da alheri, shigan mun da ita ɗaki. Ya ce to, ya kai mata ɗaki, ta yi ta godiya. Ya ce, ina mutuniyar ta wani? Ta ce, tana ɗaki, bari na kirawo maka ita. Ya koma soro yana jira. Gogo ta shiga ɗakin Mairo ta ce, Mairo, ta so ga Habibu ya zo, ya kawo mana shinkafa da taliya ta gwamnati buhu guda da taliya kwali guda. Kin ga mun huta siyo shinkafa gwangwani 4 'yar Hausa da muke girkawa, mun kuma huta sayan taliya 'yar murji. Mairo ta ce, ni dai gogo ki yi shiru kada ya jiyo kina ta wasu surutai. Ta ce, a kin ga yarinya, an yi min alherin da tun da nake a duniya ba a taɓa yin min ba sai yau. Ba kya hana ni murna ba. Ta fice ta bata waje, Mairo ta ƙara fece jikinta da turare sannan ta fita. Yana soro ta shimfiɗa masa tabarma suka zauna, ta gaishe shi ta ce, shi ne za ka tashi ka wani shirgo mana buhu da katan ɗin taliya kaya masu tsada? Ya ce, ka Mairo, kada na koma yin abu ki ce wahala, kin taɓa ganin mutum ya ƙosa da yi wa masoyinsa hidima? Ta ce, to an gode, Allah ya saka da alheri. Ya ce, ban ji me kika ce ba, matso kusa da ni ki gaya mu. Sai ta matsa tana sake masa godiya, sai ko ya janyo ta jikinsa yana shafa ta, tana kiciniyar kwacewa. A kunnen ta yake gaya mata, wai me yasa kike son ki rinƙa yi min abu na duhun kai da rashin wayewa ne? Eh, ki dan wasan nan ma na masoya ba za ki bari mu rinƙa yi ba, muna sa junanmu nishaɗi? Ta ce, ni dai ba na son abin da zan saɓi Ubangiji na. Ya ce mata, wa ya ce miki saɓo ne? Wannan fa wasa ne na masoya. Zina ce saɓo, ita ce babu kyau, kuma ni ma ba zan taɓa yadda na kusance ki ba sai dai in aure muka yi. Amma ɗan wasanninmu na masoya da Allah ki rinƙa sakin jikinki muna yi. Ita dai ta yi masa shiru, bata ce masa komai ba, ta dunkule jikinta waje ɗaya. Ya gama yunƙurinsa ta tashi ta yi gida, sai da ya tafi sannan ta dawo ta rufe ƙofar gidan ta naɗo tabar masu. Gari ko yana wayewa da safe, goggo tana fita wajen tuyar ƙosan Mairo ta yi wa ƙawarta Shamsiya waya ta ce ta zo. Shamsiya tana zuwa, Mairo ta ja hannunta ɗaki, kamar da wani a gidan don kada ya ji. Ta ce, Shamsiya, kin ji wani sabon salo da Habibu yake nema ya shigo min da shi? Shamsiya ta dafi ƙirji ta ce, menene, ba dai cewa ya fasa ba. Ta ce, a'a. Ta kwashe duk yadda suka yi ta gaya mata. Sai kuwa Shamsiya ta kwashe da dariya ta ce, ni har kin faɗan man da gaba ma, don wannan ne ma sai kin shawara da ni? To albishirinki, yanzu rayuwa ta canza, don dai irin wannan soyayya ta shan minti, ai yanzu yawancin samari da 'yan mata ita suke yi, wai wayewa ce. Kuma yanzu in ba irin wannan soyayya kike ba, da wahala ki ga namiji yana mora miki, yana kashe miki kuɗi, sai dai idan kin haɗa da soyayyar zamani. Ki bari ku mori junanku ki ci arziki, don yanzu in kin ki ba shi haɗin kai ba lalle ne ki sake ganin ya kula ki ba, bari ya yi miki buƙatu namu na 'yan mata. Yanzu ni ma da kika ganni hakan nake, kwanciya shimfiɗa ɗaya ne kawai bana yadda a yi komai tun da tanan ciki yake shiga. Maido ta ce, ha ba Shamsiya, ai ba a yi wa Allah dabara ba, ke baki isa ki tsira daga wata jarabawa da ya so ya yi miki ba. Shamsiya ta ce, to kuwa sai ki, domin idan kin tsaya yin wa'azi a yi baki. Don yanzu yawancin 'yan mata idan kin ga suna fantamawa ƙaryar su samari, don iyaye ba ke kaɗai suka haifa ba, bare su zage su yi miki bautar ɗinke-ɗinke da ƙarya irin ta 'yan mata. Shamsiya ta ce, ni na tafi, dama ce ta same ki, idan kika bari ta kubuce miki ke kika sani. Ta yi fice wata, Mairo ta shiga zagaye ɗakinta tana zance a ranta. Da gaske yanzu rayuwa haka ta zama? Ta zata irin wannan soyayyar waɗanda suke yi ba don Allah ba ne suke yin irin wannan soyayyar tun da sun san yaudara ce? To, haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, duk yadda Habibu ya so Mairo ta amince da irin soyayyar da yake yi masu sha'awa, ta ƙi amincewa.
Ko taɓa ta yake, sai dai ta dunkule jikinta waje ɗaya ta ƙi sakin jikinta har sai ya gaji ya ƙyale ta. Tana ci gaba da karatunta, yana ci gaba da koya mata. Matsalar Mairo ta iya kwalliya ta ƙananan kaya ko matsatsen ɗinki, kuma ita ba ma'abociyar sa hijabi ba ce. Za dai ta yafi mayafin da ya shiga da kayan nata, ta rinƙa taku ɗaiɗai tana yatsina. Dole ne fa duk inda ta gifta sai an kalle ta, amma fa kowa zai iya ba da shaida a kanta na cewar ita ba 'yar iska ba ce, domin ba a ganin tana kula kowa, bare ma ka samu damar da za ka gaya mata maganar banza. Duk lokacin da za su yi karatu da Habib, irin wannan shigar take yi, ta saka turare ta yi ta ƙanshi. Habib ba abin da ya fi ɗauka hankalinsa irin ƙirjinta, yana ɗaya daga cikin abin da yake rikita Habib. Wani lokacin idan suna zaune har baya sanin sanda yake sa hannu ya shafi jikinta, sai dai ya ji Mairo ta doke hannunsa ta miƙe alamar ta yi fushi. Sai ya riƙe gefen siket ɗinta yana yi mata magiya da ta yi haƙuri ta zauna ya daina. Abin yana ran Habib, shi so yake yi ko sau ɗaya ne ta ba shi dama ya yi wasa da su, amma ya ga ina ba ta da niyyar da za ta taɓa sakan masa jiki. To ya saba yana ɗan siyo musu tsire da yogurt su ci a soron, wani lokacin su rage wa gwaggo, in sun tashi daga zancen sai Mairo ta miƙa wa gwaggo ɗakinta. Yau kaza ya siyo musu guda biyu da nono roba biyu, ya ci rabi, ya ce Mairo ta miƙa wa gwaggo rabin kazan nan da yogurt ɗin nan ta sha, ya taya ta hira kafin su gama zancen. Mairo ta tafi kai wa gwaggo kaza da yogurt, ya yi saurin zuba raguwar maganin baccin da ya zuba a yogurt ɗin gwaggo, ya jijjiga, ya zuba a yogurt ɗin da Mairo ta buɗe ta fara sha, ya jijjiga, ya yi saurin ajiye mata. Tana dawowa kuwa ta ɗauka ta sha abinta, tana cin kazar tana sha, ba a wani jima ba ta fara hamma. Ya ce, na gama bacci kike ji, to tafi gida ki kwanta, sai gobe in mun haɗu. Ta haɗa shimfiɗar, ta ɗaura guwar kaza da yago ɗin ta yi ɗakinta, tana zuwa da ƙyar ta iya cire kayanta, ta bar ‘yar shimi da siket, ta faɗa katifa ta aikuwa sai bacci. Habib da yake alaɓe a soro ya shigo a hankali ya fara leƙawa ɗakin gwaggo, sai ya ga nama a gefe ɗaya da ta fara ci. Yogurt kuwa ta shanya abinta tas saboda sanyinsa da ya ratsa ta. Ta hangame baki tana ta faman bacci, maganin baccin da ya sa a cikin nonon da ta sha ya kama aiki. Sai ya sa sakata a wannan ƙofa ta tsakiyar ta gidan ya shiga ɗakin Mairo. Tana kwanciyar gingine tana jin daɗin bacci. A hankali ya zame mata kayan da suke jikinta, ai kawai sai ga ba zai taɓa iya haƙura da ita ba, nan take shaiɗan ya kaɗa wa Habibu gangasa, zaƙin kiɗa ya ɗebe shi ya afka wa Mairo, ya yi budurinsa a kanta. Sai da ya gamsu ya tashi ya mayar mata da kayan jikinta, wato skirt, brazier da ‘yar shiminta, ya saka kayansa ya fito daga gidan, ya ja waccan ƙofar ta waje sun koya, ya zira hannunsa ta ƙasan ƙofar ya zira musu sakata, sannan ya tashi nasu gidan. Yana shiga ɗakin sai ya wanka, ya rinƙa jinsa cikin farin ciki da nishaɗi, ya rinƙa juyi akan gado yana mai tsananin farin ciki. Tabɗijan, haka yarinyar nan take? Lallai, to ai kuwa sai na samu yarinya ƙarama budurwa zan aura. Kai, amma yarinyar nan fa ta yi, koya za ta yi in ta farka? Ya san idan ta gane shi kenan ta rabu da shi. Kai, amma kuwa da ya cutu don yadda ya ɗanɗana zumar ‘yan nan da ƙyar in zai iya bari ta kubce masa. Yana ta sumbatunsa kuwa har bacci ya ɗauke shi, bacci mai cike da nishaɗi da mafarkai na jin daɗi. Da asuba da ƙyar gwaggo ta tashi don yin sallah, ta yi mamakin wani irin bacci ne ta yi, don ko jin shigowar Mairo ba ta yi ba. Ta yi alwala ta koma ɗaki don yin sallah. Mairo ta farga, ga mamakinta duk sai ta ji jikinta ya ɗaure, ta rinka jin wani irin ɗaurewar gaba da jin zafi a gabanta. Ta yunkura ta tashi da ƙyar tana salati ta ce, ka sharrin da nau kenan, duk ya sa min jikina ciwo, jiya na yi fama da wani bacci da ko addu'a ban iya yi ba.
Ta rarrafa za ta tashi, duba wadda za ta yi gurin, sai ta ga duk jini akan shimfiɗar. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ada ce kuma ta same ni a cikin dare? Ko shine dalilin da ya sa duk jikina ya ɗaɗɗaure haka? Bari na gasa jikina ko ya ware." Ta ga Gwaggo ta ɗora musu ruwan koko, ta juye shi, ta ɗora mata wani, ta surka shi a babbar buta, ta shiga banɗaki, ta tsuguna tana ta yin tsarki, tana ɗaure jikinta. Ta fito sai ta ɗan ji dama-dama, jikin nata ya saki, ta dawo ɗaki tana tunanin halin da ta riske kanta. Ta kwashe shimfiɗarta da ta ɓaci, ta canza wata, ta kwanta riƙe da casbi a hannunta tana lazumi. Gogo ta gama dama kokonta, ta ce wa Mairo, "Zo ki ɗora ruwan wankan naki, ko na kashe wutar?" Ta ce, "Zan ɗora." Ta miƙe, ta cika tukunya, ta ɗora ruwan wankan nata, ta ce wa Gogo, "Yau fa ba zan iya zuwa makaranta ba." Gogo ta ce, "Saboda me?" Ta ce, "Haka kawai nake jin rashin daɗin jikina." Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, ni zan fita wajen ƙosai, zan tura yaro ya kawo miki ƙosan. Eh, ki sha kokon da ɗuminsa." Ta ce, "To." Ruwa ya zafi sosai, ta juye shi, ta ƙara ɗora wani, ta sirka wannan ɗin, wai saboda ko ta fi jin daɗin jikin nata. Aiko ta ji daɗin jikin nata har sai da ruwan ya huce, sannan ta fito, ta zubar da ruwan, ta ɗaure robar, ta jiyo ɗaya ruwan zafin da ta ɗora. Ta ga babu abun da ya zuba a kan jikinta, sai ta ce, "Ina ga ta lokaci ɗaya ce ta zo min, bari na yi wanka na yi sallah ta kawai." Ta yi wankan tsarki, ta yi alwala da sallata. Yaro ya kawo ƙosai, ta karɓa ta sha ko kwanta da ƙosai, ta samu magani paracetamol ta sha, sai ta yi ta faman baccinta. Da ta jima tana baccin sai ta ji jikinta ya ware, ta miƙe ta gyara gidan. Gogo ta dawo ta ce, "Sannu Mairo, jikin ya ware?" Ta ce, "Eh gogo, ya ware, na ji sauƙi." Sai ga yaro ya shigo ya yi sallama ya ce, wai in ji Habibu ya ce, "Lafiya yau Mairo ta je makaranta ba?" Gogo ta ce, "La, ai bata ji daɗi ba ne, ba ta da lafiya." Yaro ya koma ya gaya wa Habibu, daman ya san za a yi haka don ya fitar da zargi ne a zuciyar shi ya sa ya aika. To masu mu, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Jarabar Rayuwa wanda Khadiza Salisu Sharif ta wallafa a shirinmu na rai.